أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 82 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, bayan mun je hutu, a kafin mu tafi hutu mun yi almabahasu salis, da'atun nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma amara, al-intihau an kulli ma naha anhu wa zajara. Mun ji dukkanin bayanuka a wannan ɓangare mai albarka. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa za mu shiga al-mabahasu rabi' mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw idra'in. Soyayyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba tare da guluwi ba ko idra'i. Za mu ji guluwi da kuma ma'anarsa, shi guluwi da kuma idra'i, kamar yadda mazala yake cewa la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku kururuta ni, ku kuzuzuta ni kamar yadda nasara suka kuzuzuta Isa ɗan Maryam har ya kai ga sun ce Allah ne. To za mu ji menene hakikanin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da guluwi ko itra'i. Almabasu rabi mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw itra'in. Inna mahabbatal habibi sallallahu alaihi wasallam aslun azimun fi usulil iman, wa idza istaqarrat shajaratul mahabbati hadhihi fi qararil qalbi atat ukulaha kulla hinin wa athmarat kulla anwa'il ittiba'i wal iftiqa'i lil mahbubi. Mala yake cewa inna mahabbatal habibi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa soyayyar masoyi sallallahu alaihi wasallam aslun azimun, asali ce mai girma, min usulil iman, daga cikin asalan imani. Wa idza istaqarrat shajaratul mahabbati hadhihi fi qararil qalbi atat ukulaha kulla hinin. Mala yake cewa idan bishiya wacce take ta soyayya ta tabbata a cikin zuciya, to za ta bayar a kowane lokaci, za ta ba da abin da yake ukulaha amfaninta shine samar ɗin, da kuma abin da yake amfanin da za ta haifar ita wannan soyayya. Ma'ana shine idan aka samu tabbatuwar soyayyar masoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya, to za ta haifar da abin da yake samarat, amfani, amfani, amfani. Kamar shuka ce ka dasa ta ta fito, to idan ta fito ta tabbata, za ta fitar da amfaninta bayan ta tabbata. Ya ce wa asmarat kulla anwa'il ittiba'i, sannan kuma za ta fitar da amfanin dukkan wani nau'i na biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matukar wannan soyayya ta tabbata a zuciya, to abin da za ta bayar na amfani da result, sakamako shine za ta bayar da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal sannan kuma wal iftifa, ma'ana wal iktifa'i lil mahbubi, da kuma koyi ga masoyi sallallahu alaihi wasallam. Wala shakka anna mahabbatan nabi sallallahu alaihi wasallam tabi'atun li mahabbatillahi azza wa jalla. Mala yake cewa babu shakka hakika ita soyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana biyo bayan soyayya Allah ne madaukakin sarki.
Wa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yana cewa a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa walaysa lil khalqi mahabbatun a'zamu wa akmalu wala atamma min mahabbatil mu'minina li rabbihim. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa babu ga halittu wata soyayya mafi girma da mafi kamala cika kenan fiye da soyayyar da muminai za su yi ga Ubangijinsu. Mana dukkan wata halitta ko kuma dukkan wata soyayya da halittu za su yi mafi girma da mafi cika bai kai soyayyar da muminai suke wa Ubangijinsu ba. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Walaysa fil wujudi ma yastahiqu an yuhabba li zatihi min kulli wajhin illa Allah ta'ala. Yake cewa babu a cikin samuwa a cikin halittu gaba ɗaya abin da ya cancanta a so shi saboda zatinsa ko ga zatinsa ta kowace fuska idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma yuhabbu siwahu fa mahabbatuhu tabi'a li hubbihi. Yake cewa dukkan wani abu da ake so sabanin Allah, to wannan soyayyar tasa ta bi bayan san da ake masa ne. Fa innar rasula alaihi salatu wassalam, domin hakika shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, inna ma yuhabbu li ajlillahi wa yuda'u li ajlillahi wa yuttaba'u li ajlillahi. Yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana son sa ne saboda dalilin Allah, sannan kuma ana masa biyayya ne saboda dalilin Allah, sannan kuma ana bin sa ana koyi da shi saboda dalilin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Yake cewa kace idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku. Wannan ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. Wa muhabbatur rasuli wajibatun tabi'atun li muhabbatillah. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajibi ce, kuma tana biyo baya ne da soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Lazimatun laha, tana mai lazumta a gare ta. Fa innaha mahabbatun lillahi wa li ajalihi, kuma ta kasance soyayya ce ga Allah kuma saboda dalilinsa. Tazidu bi ziyadati mahabbatillahi fi qalbil mu'min wa tanqusu bi naqsiha. Yake cewa tana karuwa saboda karuwar da, ma'ana tana karuwa saboda karuwar soyayya ga Allah a cikin zuciyar mumini, sannan kuma tana raguwa saboda wannan raguwa na wannan soyayya ɗin. Wa kullu man kana muhibban lillahi fa inna ma yuhibbu fillahi wa li ajalihi. Yace dukkan wanda ya kasance yana yin soyayya ga Allah, to kaɗai fa yana so ne a cikin abin da yake yarda Allah da kuma dalilin Allah. Dukkan saboda wanda yake son Allah subhanahu wataala, to duk wani abu da zai so zai auna shi ne akan ya dace da soyayyar da yake wa Allah ko kuma bai dace ba. To wannan shine hakikanin soyayya da mu'mini suke yi wa Allah subhanahu wataala. Duk wata soyayya da za su gina ta za ta biyo soyayyar Allah ne. Soyayyar Allah subhanahu wataala ita ce soyayya wacce take ta kololuwa. Suna fifita ta akan dukkan wata soyayya da suke ga wani abun so. Bayan soyayya ga Allah, soyayya da za ta biyo baya ita ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mataki na biyu. Duk wani wanda za ka so, ka so shi ƙasa da soyayya da kake wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah yake cewa a cikin hadisi, kamar yadda za mu zo nan gaba za mu karanta hadisi, yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa waladihi wa nas ajma'ina. Imanin ɗayan ku baya taɓa cika har sai ya kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa, tunda ma'ana fiye da mahaifinsa da ɗansa da kuma dukkanin mutane baki ɗaya. To wannan shine abin da malam yake nufi a nan, fa mahabbatur rasuli wajibatun tabi'atun li mahabbatillahi lazimatun laha. Fa innaha mahabbatu lillahi wa li ajalihi tazidu bi ziyadati mahabbatillahi fil qalbi qalbil mu'min Wa tanqusu bi naqsiha. Kusaiti wa kullu man kana muhibban lillah fa inna ma yuhibbu fillahi wa li ajalihi. Kama yuhibbu al-iman, kaman yanda shi mumini yake son imani, wal amal salih, da kuma aiki na ƙwarai. Wa hadhihi al mahabba laysa fiha shay'un min shawa'ib shirk. Malai yake cewa ita wannan soyayya babu wani abin da ya cakudu a cikinta na shirka. Tsantsar soyayya ce da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kal i'timadi alai, kamar dogaro a gare shi, warja'ihi, da fatan samun rahamarsa, fi husuli marhubin fihi, cikin faruwar wani abu da ake kwaɗayinsa, aw dafi'i marhubin minhu, ko kuma tunkuɗe wani abin da ake jin tsoronsa. Saboda haka wa ma kana fiha zalika fa mahabbatuhu ma Allahi lima fiha min at-ta'alluqi ala ghairihi. Yake cewa to duk abin da ya zamto kamar haka a cikinsa, to wannan soyayyar da za a yi masa tana kasancewa ne tare da Allah, ma'ana soyayyar da ake wa Allah saboda abin da yake cikinta na ta'alluki ga waninsa. Ala ayi hal, abin da yake nufi shine muminai soyayya da suke wa Allah subhanahu wataala soyayya ce ta tsantsa, wanda ba wani sofa ne, ba wani abu da ya cakuɗu na shirka a cikinta. Suna wa Allah tsananin soyayya, kamar dogaro ga Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin ibada bawa ya dogara ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda ayoyi da hadisai suka nuna mahimmancin at-tawakkul, ma'ana dogaro ga Allah subhanahu wataala. Lokacin da sahabbai suka ce, in aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka ce mutane sun taru a gaban, sun taru sun yi muku taron dangi, ku ji tsoron su. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To amma hakan bai gara musu komai ba face imani, suka ce Allah ya san mana, madalla da wakili idan ya zamto shine Allah subhanahu wataala. Sai ce to kaman waraja'ihi fi husuli marghubin fi, kamar fatan samun rahamar Allah subhanahu wataala cikin faruwar wani abu da ake kwaɗayinsa, ana nema ne a wajen Allah subhanahu wataala, ko kuma tunkuɗe wani abin ƙi da ya doso mutum ko kuma yake tunkarar mutum a rayuwarsa. Duk wani abin ƙi Allah shi ne mai maganinsa, kuma Allah shi zai tunkuɗe shi, shi zai raba bawa da shi wannan abin da yake abin ƙi wanda ake tsoronsa. Saboda haka sai ki cewa warragabatu ilai min dunihi. To sai malam da ƙarshe ki cewa wa ma kana fiha zalika fa muhabbatuhu ma Allah lima fiha min at-ta'alluqi ala ghairi. Abin da ya kasance a cikinsa kamar haka, ma'ana irin yanda bawa yake yi wa Allah soyayya, tsananin soyayya da kuma cikakkiyar soyayya, to irin wannan soyayyar fa muhabbatuhu ma Allah lima fiha min at-ta'alluqi ala ghairi, to wannan soyayya da yake zai zamto a cikinta akwai dogaro ga wani Allah kenan. In yayi irin soyayya da yake wa Allah, warragabati ilaihi min dunihi, sannan kuma yana kwaɗayi a gare shi sabanin Allah subhanahu wataala. Fa hadha yahsulu at-tamyizu bayna al-mahabbati fillahi wa li ajalihi allati hiya min kamal at-tauhid. Yace to wannan yana faruwa a gane abin da zai tantance maka tsakanin soyayya, ma'ana tsakanin soyayya ta Allah, soyayya da za ka yi saboda Allah da kuma dalilin Allah subhanahu wataala, wacce take ita ce kamalar tauhidi gaba ɗaya, wa bainal mahabbati ma Allah allati hiya mahabbatul andadi min dunillahi, da kuma soyayya da za ta bambance maka soyayyar da ake tare da Allah ko a yi wa wani Allah, wanda ita wannan soyayya ɗin soyayya ce da ake wa kishiyoyi sabanin Allah subhanahu wa ta'ala. Lima ya ta'allaqu fi qulubil mushrikina min al-ilahiyya allati la tajuzu illa lillahi wahdahu. Na daga abin da yake ratayuwa a cikin zukatan mushrikai na daga alloli da suke yi wa sabanin Allah, wanda kuma ita wannan soyayya ba ta halatta ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wannan magana ta zo a cikin Fathul Majid, Sharhul Kitabut Tauhid, Maktabus Sunnatul Muhammadiyya, bi tahqiqi Hamid al-Fiqhi. To wannan shi qala Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala. Shaykhul Islam Allah ya masa rahama yake cewa Akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kafin mu zo akwai hadisin da aka kawo, hadisin Bukhari da Muslim. Wa fil hadith allazi rawahu al-Bukhari wa Muslim an Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun man kunna fihi, abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikinsa waje da halawatal iman, ya samu zaƙin imani, ya samu wannan cikar ɗanɗanon wannan imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Na farko kenan, ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da duk wani abin da yake saɓanin su. Ma'ana zai zamto soyayyar da zai gina ita ce soyayyar Allah da manzansa. Duk wata soyayya tana ƙasa da wannan soyayya. Sannan kuma duk wata soyayya da zai yi, zai auna ta ne ta dace da soyayyar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya gina soyayyarsa akan wannan. Amma idan ya zamto soyayyar ta saba wa soyayyar da yake wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai rushe wannan soyayya ko ta waye. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma ya so mutum baya kasancewa yana son sa sai saboda Allah. Dalilin san da yake masa ya dace da biyayyar da yake wa Allah da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kake tare da mutum saboda yana son Allah, yana son annabi. Idan ya saba Allah da annabi, zaka rabu da shi. Na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah minhu. Sannan kuma ya dinga jin yana kin ya koma cikin kafirci bayan Allah ya tsame shi daga cikin wannan kafircin. Kama ya karahu an yi quzafa fin nar, kamar yadda yake jin kin a jefa shi a cikin wuta. Haka ya kamata ya dinga jin kyamar kafirci, ya dinga jin kyamar kada ya koma cikin kafirci bayan Allah ya tsamo shi daga cikin kafirci, kamar yadda yake baya so a jefa shi cikin wuta. Wannan abubuwa guda uku Shekul Islam Ibn Taymiyya yake faɗa, yake cewa akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi thalatha man kunna fihi wajada halawatal iman. Shekul Islam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba da labarin cewa hakika waɗannan abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikinsu ya samu zaƙin imani. Li'anna wujudal halawati li shay'i yattabi'u mahabbata lahu. Yake cewa domin samuwar ɗanɗano ko zaƙi ga wani abu yana biyo bayan soyayya ne a gare shi. Sai kana son abu za ka ji zaƙin wannan abun nan ɗin, ma'ana jin daɗin ɗanɗanon wannan abun a zuciyarka yana biyo baya ne bayan kana son shi. Faman ahabba shay'an washtahahu idza hasala lahu muradu. Yake cewa dukkan wanda ya so wani abu kuma ya kwaɗayin samuwar wannan abun, idan ya same shi wannan muradin nasa, abun da yake nufi, to lallai dama bayan ya so shi ne kuma ya yi kwaɗayin samuwarsa kuma ya same shi. Fa innahu yajidul halawa, to shine ya ce faman ahabba shay'an washtahahu idza hasala lahu muraduhu fa innahu yajidul halawata wal lazzata wasurura bizalik. Idan mutum ya so wani abu, ya yi kwaɗayin wani abu, kuma idan wannan muradin nasa ya faru ya same shi, to dalilin wannan zai samu zaƙi a zuciyarsa, zai samu ɗanɗano da kuma jin daɗi da farin ciki dalilin wannan. Wallazzatu amrun yahsulu akibal idraki mula'im allazi huwa al-mahbubu aw al-mushtaha. Yake cewa jin daɗi al'amari ne wanda yake faruwa bayan riskar abun da ake wanda ya dace, wanda kuma wannan abun shine wanda kake so, wanda kake kwaɗayinsa. To daga idan ka same shi, to sai a samu wannan allazza wasurur da kuma wal halawa, to sai a samu jin daɗin ɗanɗanon wannan al'amarin da kuma farin ciki dalilin wannan. Saboda haka izan fal irtibatu bainal mahabbataini irtibatun shar'iyyun. Wacce magana ta zo ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a kamar yadda muka ji. To sai malam mawallafi yake cewa izan idan haka ne, Fal irtibatu bainal mahabbataini irtibatun shar'iyyun wathiqun la yanfak. Yake cewa idan ya zamto ƙulla tsakanin soyayya guda biyu, wannan ƙullawa ce ta shari'a wacce take mai kauri, wacce take mai ƙwari, wacce ba ta taɓa canjawa. Shine mahabbatullah wa mahabbatur rasul sallallahu alaihi wasallam, soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa man idda'a annahu yuhibbu Allah azza wa jalla wa lam yuhibba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatiqaduhu hadha batil. Mala yake cewa dukkan wanda ya da'awar cewa yana son Allah subhanahu wa ta'ala kuma bai so manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin da ya kudirce na abin da yake aqidarsa, wannan abin da yake ba daidai ba ne, ƙarya ce. Wa man ahabba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yuhibba Allah azza wa jalla fatiqaduhu fasidun batil. Yake cewa dukkan wanda ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai so Allah ba, to wannan abin da ya kudirce lalatacce ne, kuma abu ne wanda yake ba daidai ba. Kaga ashe fartibaqun bainal mahabbataini irtibadun shar'iyyun wasiqun la yanfaq. Hada waɗannan ababan soyayya guda biyu, zaka hada su a shar'anci wajibi ne, baya taɓa canjawa, ba a raba ɗaya da ɗaya, kaso ɗaya ka bar ɗaya. Dole in ka so wannan sai ka so wannan. Soyayya Allah subhanahu wataala ita ce take kaiwa ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin soyayyar da muminai suke wa Allah, to wannan soyayya sai ta yi nasu su so manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kace idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Dalilin son Allah sai abu manzon Allah a ma'ana a so shi, a yi biyayya a gare shi, a yi ƙoƙarin kwatanta abin da yake karantarwa na daga sunna ɗin nan, ko dai ƙauliya au fi'iliya au ma'ana taqririya, sunna da take taqririya ko kuma sifatin khalqi au khulqi. Sai zamto an yi ƙoƙarin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin abin da ya ce a yi, ko aikata abin da ya aikata a aikace, ko aikata abin da aka yi a gabansa wanda ya tabbatar da hakan sunna ne, da aka yi abu a gabansa bai ce komai ba, to wannan ya tabbata addini ne. In dai har manzon Allah ya ga wani abu da aka yi a gabansa bai ce komai ba, to wannan abu ne mai kyau, ya zama sunna, an tabbatar da shi. Ko kuma labari ya isan masa ba a gabansa aka yi ba, a zamaninsa cewa wane ya yi kaza da kaza da kaza, labari ya isan masa kuma bai ce komai ba, ko kuma ya yabi abun ma ya ce madalla da kaza, to wannan ya zama sunna. Ita ce takaririya da sunnar da aka tabbatar da ita, ma'ana sunna ce mai kyau. To sai mala ya ci gaba da cewa wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah yake cewa ka ce ya ma'aikin Allah, idan ya kasance iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyinku wacce kuke tattala, kullum kuke ƙoƙarin wannan dukiyar ta haɓaka kada ta samu matsala, da kasuwancin da kuke jin tsoron rushewarsa ko lalacewarsa, da gidaddaki, ma'ana gidaddaki abin da yake gidajenku, su suka fi soyayya, ma'ana kuka fi son su, shine tardawnaha ahabba ilaikum, kuka yarda da su, su suka fi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzansa da jihadi a cikin tafarkinsa, to ku jira har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah baya shirye da mutane wanda suke fasikai. Ma'ana a nan abin da ake faɗa shine, aka ce ya ma'aikin Allah ka gaya dukkanin muminai na duniya, idan ya zamto ƴaƴanku, iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku gaba ɗaya da dukiyoyinku da gidajenku su ne suka fi soyuwa a gare ku, kun fi fifita soyayyarsu akan fiyayyar, akan amana soyayyar Allah da manzansa, to lallai ku jira Allah sai ya zo da al'amarinsa. Kuma Allah baya shirya da mutane wanda suka zamto fasikai.
Wa qala
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Ma'ana qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad yake faɗa a cikin Ashifa, yake cewa fakafa bi hadha habban wa tanbihan wa dalalatan wa hujjatan ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan ya isa ya zamto kwadaitarwa da kuma bayani, ƙarin bayani da kuma abin da yake nuni da hujja akan wajibcin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita wannan aya da ta zo, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum zuwa ƙarshe, ya ce to wannan ya isa ya zamto kwaɗaitarwa ga muminai da kuma ƙara musu bayani da kuma nuni da kuma hujja akan wajibcin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa wujubu fardiha, da kuma wajibcin farlancinta, wa izami khatariha, da kuma girman hatsarinta, wastihqaqihi laha, da kuma cancantarsa shi manzon Allah ga ita wannan soyayya da idza farraqa idza qarra'a ta'ala man kana lahu man kana maluhu wa ahluhu wa waladuhu ahabba ilayhi min Allah wa rasulihi, aw wa'adahum biqawlihi ta'ala fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, thumma fassaqahum bi tamamil aya wa a'lamahum annahum mimman dalla wa lam yahdihi Allah. Yake cewa saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya kasance ya faɗi cewa idan ya zamto dukiyar bawa da iyalansa da 'ya'yansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da Allah da manzansa, sannan kuma ya yi musu alkawarin narko da cewa fata rabba su hatta ya ce Allah bi amri, ku jira har sai Allah ya zo da al'amarinsa. To sai daga ƙarshen kuma ayar Allah ya fasikantar da su, ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da wanda suke mutane ne fasikai. To a nan sai ya nuna cewa idan mutum ya bata to ba mai shiryar da shi sai Allah. Kuma wannan ya nuna cewa waɗannan mutanen batattu ne, sun bata, ba sa cikin shirya Allah subhanahu wa ta'ala. To amma magana shi Alqadi Iyad shine ita wannan aya da aka kawo a cikin suratul Tauba aya ta 24 tana nuna cewa tana kwaɗaitarwa, ta isa ta nuna kwaɗaitarwa da kuma ƙarin bayani akan cancanta da hujja da kuma lizimtar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin bayi. Wa min awdahi al-adilla ala wujubi hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam ma akhrajahu al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yake cewa yana daga cikin dalilai wanda suke mafi fitowa fili akan wajibcin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Bukhari ya fitar da shi daga cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ya faɗa yake cewa fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, na rantse da wanda raina yake hannunsa, imanin ɗayan ku, mana ɗayan ku baya yin imani har sai ya kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi, ni manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, fiye da mahaifinsa. Aka ce mahaifi ko uwa ko uba kenan.
Da ɗansa, ‘ya'yansa gaba ɗaya. Wani hadisin yana nuna cewa dukkan wani mumini zai so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da duk wani abu da yake so a duniya. Sai aka ba da misalin abubuwa guda biyu wanda galibi ɗan adam yana son su fiye da komai a rayuwarsa. Na farko shine iyayensa. Ɗan adam yana son iyayensa fiye da kowa, wannan a cikin ɗabi'a da kuma abin da galiban yake zuwa kenan a rayuwar ɗan adam da kuma abin da yake ɗabi'a ta ɗan adam. Sannan kuma na biyu shine iyaye, wannan 'ya'ya. Shi ma mutum yakan iya fifita 'ya'yansa akan komai fiye da komai. To saboda haka sai aka ce waɗannan rassa guda biyu, waɗannan ɓangarori guda biyu wanda ɗan adam yake tsananin son su, to wajibi ne, wajibi ne manzo Allah ya rantse ya ce wallahi ɗayan ku baya yin imani, imaninsa ba zai taɓa zamtuwa cikakken imani wanda imani ne karɓaɓɓe ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da waɗancan mutanen da yake fifita soyayyarsu akan ta kowa. Iyayensa gaba ɗayan nan uwa da uba da kuma ‘ya'yansa gaba ɗaya masa. Sannan wa fi riwayatin a sahihain min hadisi Anas kenan radiyallahu anhu qala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nas ajma'in. Cikin wannan ruwaya kenan, imanin ɗayan ku baya taɓa yin imani har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa da ɗansa da mutane baki ɗaya. Saboda haka sai ya ce wa kassal walida walwalat bi zikiri. A nan sai manzo Allah ya keɓance mahaifi da ɗa da ambato, da kaunihi ma a azu khalqillahi alal insani, saboda kasancewarsa, ma'ana saboda kasancewarsu su ne mafi girman halittu ga ɗan adam shi a wajensa. Bal rubama kana ahabba ilaihi min nafsihi, kai ya ce ta iya yiwuwa ma ya kasance shi ne mafi soyuwa a gare shi fiye da ransa. Su waɗannan mutane, wasu daga cikin mutane sukan iya fifita waɗannan wanda aka ambato, aka keɓance su da ambato, mutum ya so su ma fiye da ransa. Wa fi haza ta'kidun ala annahu yajibu an yakuna rasula sallallahu alaihi wasallam ahabba ila nafsil mu'min min kulli mahabubin wa azizin alaihi min sa'iril bashari jami'an. Saboda haka yake cewa a nan yake nuna maka cewa an ƙarfafa ita soyayya, ko kuma an ƙarfafa cewa ya wajaba ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwa a ran, amana ga ran mumini daga dukkan wani abin da yake masoyi da mutum zai so da kuma wanda yake ƙauna, min sa'iril bashari jami'an, daga dukkanin 'yan adam baki ɗaya. Wannan magana ce wacce ta zuwa cikin Fathul Bari. Ala ayi hal, a taƙaice abin da malam yake magana a nan shine soyayyar Allah ko soyayyar manzo Allah da ake magana akan ta wajibi ce akan dukkanin mumini, kuma wajibi ce ko kuma wajibi ne akan dukkan mumini ya fifita soyayyar manzo Allah akan ta kowa, dukkanin halittu baki ɗaya. Kuma yana daga cikin abin da yake nuna soyayyar da bawa yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yi masa biyayya cikin abin da ya umarni. Dukkan masoyin manzon Allah na gaskiya na hakika yana ƙoƙarin bibiyar abin da manzon Allah ya yi umarni ne. Manzon Allah ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, to zai yi ƙoƙari ya tsaya a iya abin da manzon Allah ya ce a yi. Zai yi ƙoƙari kuma ya nisanci abin da manzon Allah ya tsawa a kansa, ya hani a kansa. Mataki na farko kenan. Sannan na biyu, zai zamto bayan ya yi wa manzo Allah biyayya ya nisanci abin da ya yi hani, zai zamto kuma yana bauta wa Allah. Ba zai taɓa bauta wa Allah ba sai da abin da manzo Allah ya koyar. Dukkanin ibadunsa baki ɗaya zai ɗauko ya auna da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene abin da manzon Allah ya koyar ɓangaren ibada kaza, menene abin da manzon Allah ya koyar ɓangaren ibada kaza. Baya yin tasa ta ra'ayinsa, Baya yin yanda ya taso ya ga gama garin mutane suna yi a garinsu ko a ƙasarsu ko a inda ya taso ko a gidansu. Zai fifita ibada ta manzan Allah fiye da ta kowa. In salati ne, zai fifita na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ibada ce, zai fifita ta manzan Allah. Ya manzan Allah yi, wannan ita ce wanda kake da garanti a kai, wanda aka ce manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a karan kansa ko ya umarni a yi, to ka tabbatar da wannan cewa abu ne karɓaɓɓe insha Allah, inda ya cika matakin ikilasi da kuma koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin karɓar ibada shine a samu a yi saboda Allah, sannan ya dace da karantarwar manzan Allah da koyon manzan Allah. To wannan abin da yake sa a karɓi ibada kenan ta zamto karɓaɓɓiya. Idan aka rasa ɗaya daga ciki, to wannan ibadar ba karɓaɓɓiya ba ce. To shine ta'atu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, yau manzo Allah cikin duk abin da ya umarni da kuma gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, saboda baya faɗa son zuciya ko ra'ayi sai abin da yake wahayi. Sannan nisanta kuma abin da ya hani akan sai ya tsawa a kansa, da kuma mutum ba zai bauta wa Allah ba sai da abin da manzo Allah ya shar'anta ya koyar. Ba zai yi nasa ba, ba zai kirkiro abin da yake sabon al'amari, sabon abin da yake wata ibada ya kawo ta bayan barin manzo Allah duniya ba. To wannan yake nuna cewa shi mumini ƙoƙarin da yake kullum shine yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ma alar rasuli illa al balagul mubin, ba abin da yake kan manzon Allah face isar da sako mabayyani. Sannan kuma bayan an turo manzon Allah, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, manzon Allah kana nuna wa mutane abin da yake hanya wacce take miƙaƙƙiya. Shi zai zo ya maka bayani, domin an turo manzo Allah, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukar da azzikir a gare ka, alqur'ani, domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukan musu. Manzo Allah shine wanda aka yi wahayin ibada, ma'ana wahayin addini baki ɗaya. Shine dan sako, ma'ana wanda ya zamto ma'aiki wanda aka turo shi. Allah subhanahu wataala ne ya turo shi da saƙonsa ya isar da shi zuwa ga bayan Allah, su bauta wa Allah yanda Allah yake so. Ta yaya za su bauta wa Allah yanda Allah yake so? Shine manzo Allah ya karantar da saƙon da aka turo shi da shi. Ba za ka taɓa gane cewa ibada ga yanda Allah yake so ba sai idan manzo Allah ya karantar da kai. Kamar sallah misali, lokacin da aka ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Kaga an faɗi sallah, to yaya za a yi sallah, ya ake yin sallah ɗin, menene sharaɗan kafin shiga sallah ɗin, sannan an shiga sallah ɗin ya ake yi tun daga farkonta har ƙarshenta, sannan menene ƙa'idojin da ake bi a cikin sallah ɗin. To sai manzo Allah sai ya yi bayani tun daga tsarki wajen shiga ban ɗaki, mala daban shiga ban ɗaki ga yanda za a yi shiga da fita, wajen alwala tun daga farkon ta, azkar da ake yi tun daga farkon alwala, da kuma abin da yake in an gama alwala ɗin ga addu'ar da za a yi, sannan ya ya kamata a tafi masallaci ma idan za a tafi masallaci cikin nutsuwa. Manzo Allah yake cewa sallah a cikin hadisi, idza ataytumus sala fa alaikum bis sakina wal waqar. Manzo Allah yake cewa idan za ku je sallah ina umarta ku da nutsuwa, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fatimu. Abinda kuka riska na sallah ku sallata tare da liman, wanda ya kubce muku fa'atimu sai ku cika abin da ya tsere muku na sallah. To kaga wannan shi ma musulunci ya karantar da kai tun daga bayan kayi alwala ka fito daga gida ka taho sallah, aka ce ka taho a cikin nutsuwa domin kana cikin sallah ne. Hadisi ya tabbata cewa mutum da ya fito daga gidansa ya yi alwala tun daga gida, yana sa kafarsa a waje to ya fara sallah. Wannan tafiyar da yake tun daga gida zuwa masallaci a cikin sallah yake, shi yasa aka ce ka tafi a nutse, ba magana guje-guje, ba maganar sauri da harguwa da sauransu lokacin towa sallah. Idan ka to a hankali, dama ka fara sallah ka tun daga gida, ko da ta iya ka samu, ka samu jami'i, ka samu ladan jami'i, ba magana ka ce sai ka wahal da kanka kai ta guje-guje. To wannan kuskure ne kamar yadda mutane suke yi. In dai ka fito da niyyar tafiya sallah daga gidanka, to tun daga nan ka fara sallah, Ko da ko raka'a ɗaya baka samu ba, ka samu ladan jami'i. Ka taho a cikin nutsuwa, a hankali a hankali ka shigo cikin masallaci, ka yi addu'a shigowa masallaci. Idan sallah ake, ka bi liman a yi sallah tare da kai. Idan raka'o'i sun tsere maka, yi ƙoƙari ka bi liman, abin da ka samu ka yi tare da shi, wanda ya tsere ma ka ci ko sallolin, to sai ka idar da sallah. To shine maza Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai, ka taho cikin nutsuwa, abin da ka riska ka sallata, wanda ya tsere maka ka cika. Sannan aka ce lokacin da kake tahowa sallah, taku ɗaya ana ɗaga darajar ka, taku ɗaya ɗaya takun kuma ana kankare zunubin ka, zihaban wa ina ba gaba ɗaya, zuwa da dawowa haka ake bawa tun daga ya fito daga gida. Idan ya taho yana yin taku na farko a ɗaga darajarsa, taku na biyu a kankare zunubinsa, ya sake taku a ɗaga darajarsa, ya sake taku a kankare zunubinsa, har ya je masallaci. Idan ya je masallaci aka yi sallah ya dawo, to nan ma za a ci gaba da wannan. To kaga wannan daraja ce. Saboda haka akwai falala kuma ta mutum ya yi alola tun daga gidansa. Tun daga gida ka shiga banɗaki ka yi tsarki, ka yi alola, ka fito masallaci a natse, ka taho ka shiga masallaci. In ka zo masallaci, kafin liman ya zo ba a zama, sai ka tahiyatul masjid, gaisuwan masallaci, kai raka'a biyu. Idan kai raka'a biyu, sai ka jira zuwan liman. Shi ma wannan zaman lada ake baka, za a baka ladan sallah. Adadin jiran da kake wa liman ba asara ba ne. Jiran da za ka yi liman bayan ka yi sallar nafila, ka zauna ka jira shi, za a yi ta rubuta ma ladan sallah, za a yi ta rubuta ma ladan sallah har a zo a yi wannan sallah. To saboda haka a kiyaye wannan, sai a taho. Mahallin shahid, abin da ake so a faɗa shine, idan kai alola ka fito daga gidanka, za ka samu wannan daraja da ake magana. Amma wanda a hanya sallah ta riske shi, kamar misali ya zo yana cikin tafiya, sai ya ga masallaci za a yi sallah, sai ya ce to bari in tsaya in dan yi sallah, bari in tsaya in yi sallah sannan in wuce, ba zai samu ladan irin yadda wancan mutumin ya samu lada da ya yi alola tun daga gidansa ba. Ya yi alolarsa ya fito domin gabatar da ibada ta wannan sallah. Ala ayi hal, ana abin da ake nufi shine malam yake cewa a taƙaice a ƙarshe gaba da za mu tsaya a kanta, bayan an kawo wancan hadisin la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, sai yake cewa to a nan manzo Allah ya keɓance mahaifi da ɗa da ambato, saboda kasancewarsu su ne mafi girman halittu ga bawa, su ne mafi girma da matsayi ga shi mutum. Saboda haka sai ya zamto an ƙarfafa wannan soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda ta wajaba akan dukkan wata soyayya da za a yi. Ya zamto soyayyar da za ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi soyuwa ga dukkan wani abin da mumini zai so, wani abun so ko wani wanda yake masoyinsa, min sa'iril bashar jami'an, daga dukkanin 'yan adam baki ɗaya. To wannan shine abin da ya kamata. Kamar yadda na faɗa, yana daga cikin nuna soyayyar manzo Allah ya masa biyayya, hakikanin biyayya. Da
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
ƙoƙarin kwatanta abin da manzo Allah ya karantar, ba maganar cikar soyayya ga wanda yake sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda yake sabawa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda yake yin abin da ya sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba hakikanin masoyin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar manzon Allah tana tafiya tare da biyayya ne. Idan ka ya zamto kana biyayya ga abin da kake so, to wannan ita ce haƙiƙanin biyayya. Kamar misali a duniya ma, wanda yake mahaifinka ko wani wanda yake sama da kai, kullum kana bin umarninsa, kana kiyaye dokokinsa, to wannan yana nuna kana ƙaunar wannan bawa.
Amma yayin da zaka zo ka yi da'awa ka ce ina son wani, ina ƙaunar wani, to amma ƙaunar da kake masa ba ta hana ka saba masa, ba ta hana ka yi abin da bai ce ka yi ba, ba ta hana ka ƙi yin abin da ya ce ka yi. To kaga wannan soyayya ce ta ƙarya. Soyayyar gaskiya tana tare da biyayya ga wanda kake so. Ma'ana aka ce ita soyayya, innal muhibba liman yuhibbu yudi'uhu, ma'ana wanda kake so to kana masa biyayya ne. Wannan wanda kake so dalilin soyayya da kake masa za ka yi masa biyayya, ba za ka taɓa saba masa. To saboda haka ala ayi hal, wannan shine saƙon da malam yake so ya isar a nan. Insha Allah akwai ƙarin bayani idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu dora a ƙarƙashin wannan mahabbatu ɗin, ma'ana babul mahabba ɗin, abin da yake na soyayya, mahabbatu sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw idra'i. Za mu ji ma'anar abin da yake anna mahabbatar rasuli min lawazimil imani wa wajibatihi wala yatahaqqaqu al-imanu biduniha insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafadun su ka yaye musu. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna mu wasu. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa albarka ciki, ka sa mai rayuwa mai tsafta, mu cika da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan rayuwa da muke ciki, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da halin kakanikayi da kuma yunwa da rashin tsaro da abubuwan ƙi, Allah ka yayi mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka kawo taimako daga gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها ويبني.